Sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a cikin shirin mai suna Afirka daga farkon tarihi ya zuwan Turawa, littafi na Yahaya ɗan Arewa wanda ni Abubakar Isyaku Idris nake karantowa a cikin wannan shirin. Littafi ne da ya ƙunshi tarihin Afirka da kuma ƙasashen da suke na Afirka da kuma abubuwan da ya ƙunsa na ma'adanan da Allah ya shimfiɗawa ƙasashen Afirka na albarkatu da dama, wanda a nan gaba ma muka nutsa cikin shirin za mu iya jin su ɗaya bayan ɗaya. Za ku iya samun mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka a Kunnanka. Da farko Yahaya ɗan Arewa ya fara da cewa godiya ta ga masanan da suka bani gagarumin taimakon da babu son rai ko kaɗan a cikinsa kamar su malamina Malam Hassan Moturbo Fullo, Cibiyar Nazarin Harsunan Najeriya, Jami'ar Bayero Kano, da kuma Dr. Attahiru Jega, malami a sashen nazarin siyasa biyu ke Kano kuma tsohon shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya, da kuma Dr. Shehu Yahaya, tsohon shugaban sashen nazarin tattalin arziki, Jami'ar Bayero Kano, wanda a yanzu yake a Bankin Bunƙasa Arzikin Afirka ADB Abidjan, da kuma Dr. Ahmad Abdulkadir, malami a sashen nazarin kimiyya sararin samaniya da ƙasa, Jami'ar Bayero Kano, da kuma Dr. Aliyu Musa, malami a cibiyar nazarin harsunan Najeriya, Jami'ar Bayero Kano, da kuma Dr. Suleiman Wali Sani, tsohon Darakta Janar na Ma'aikatar Lafiya ta Jihar Kano, da kuma Dr. Mansur Ibrahim Muktar, tsohon daraktan Hukumar Tarihi da Al'adu ta Jihar Kano, da kuma Malam Awwalu Yusuf Hamza, tsohon shugaban sashen bincike na Hukumar Tarihi da Al'adu ta Jihar Kano, da kuma Muhammad Usman, tsohon shugaban sashen binciken kimiyyar kayayyakin mutan da cancancan na Hukumar Tarihi da Al'adu ta Jihar Kano, da kuma Alhaji Garba A. Sa'idu, tsohon shugaban sashen adana kayayyakin tarihi na Hukumar Tarihi da Al'adu ta Jihar Kano, da kuma Malam Abdulkadir Yakubu Sheshe, tsohon mataimakin shugaban sashen adana kayayyakin tarihi na Hukumar Tarihi da Al'adu ta Jihar Kano, da kuma Malam Muhammadu Bashari Buhari, sashen adana kayayyakin tarihi na Hukumar Tarihi da Al'adu ta Jihar Kano, da kuma Malam Zakariya'u Ado, shugaban sashen bincike na Hukumar Tarihi da Al'adu ta Jihar Kano, da kuma Malam Mustapha Gwadabe, malami a sashen nazarin tarihi, Jami'ar Ahmadu Bello Zaria, da kuma Malam Yahaya Isiyaku Kawo, babban akantan Hukumar Tarihi da Al'adu ta Jihar Kano, da kuma Malam Muhammadu Mayaƙi Gumel, daraktan Hukumar Tarihi da Al'adu ta Jihar Jigawa, da kuma Malam Muhammad Sani Abdulkadir, Hukumar Tarihi da Al'adu ta Jihar Jigawa, da kuma Malam Jafaru Dauda, shugaban sashen binciken kimiyyar kayayyakin mutan da cancancan gidan makaman Kano, da kuma Malam Nasiru Yu Usman, Research Officer, NCAC Zonal Liaison Office Kano, da kuma Alhaji Idris Musa Hausawa, shugaban sashen Hausa da Adabi, Hukumar Tarihi da Al'adu ta Jihar Kano, da kuma Malam Muhammad Jamilu Abba, sashen bincike na Hukumar Tarihi da Al'adun Jihar Kano. Waɗannan mashahuran masana su suka bani gagarumin taimakon da har Allah da ikonsa ya sa na rubuta wannan ɗan littafi, saboda haka ina yi musu fatan ƙarin albarka a dukkan fannoninsu na ilimi, amin summa amin. Ina kuma miƙa godiya ta musamman ga dukkan waɗanda ya taimaka da kuɗi ko kayan aiki don buga wannan littafi. Allah ya saka musu da alheri duniya da lahira, amin summa amin. Yanzu kuma za mu shiga ta'aliki na ɗaya na karanta wannan littafi Afirka tun daga farkon tarihi ya zuwan Turawa.
Littafi na ɗaya na Malam Yahaya ɗan Arewa, malamin ya fito fili ya feɗe biri har wutsiya. Ya bayyana mana abin da ya kawo Turawa 'yan mulkin mallaka zuwa ƙasar Afirka a taƙaice. Su ne kamun bayi da kwashe arzikin ƙasa da bautar da mutanenta da sa su su sarrafa amfanin ƙasarsu yadda su 'yan mulkin mallaka suke so. Dukkan waɗanda suka yi ƙoƙarin kare mutuncinsu su tasar musu, sai sun bi wukiri da muzu sun aikata abin da 'yan mulkin mallakar ke so. A cikin bayaninsa ya nuna ko da mutanen sun bi su sau da ƙafa, sun bi addininsu da al'adunsu, ba zai hana su 'yan mulkin mallakar su musguna musu ba. Wannan shi ya jawo tashin masu kishin ƙasa har suka kafa jam'iyyun neman 'yanci, har suka kai mutanensu ga 'yanci da mulkin kai, domin mun ga waɗansu ƙasashe a Afirka ta Gabas har da Madagascar sun bi Turawa sun kama addinin su sau da ƙafa, amma sai da suka musguna musu da suka nuna rashin yarda da irin abubuwan da suke so Turawan. Haka al'amarin yake a ƙasashen da suka mallaka duka, balle daulolin musulunci da suka mallaka an fi musguna musu. A ƙarshe suka ba wa kowace ƙasa mulkin kai bayan sun wawashe ƙasar. Ya wajaba ga dukkan matashi ya karanci wannan littafi ya gane ba dukkan Turawan mulkin mallaka suke ƙaunar mutanen Afirka ba, ko da shugabannin majami'u ne. An samu wannan ruwayan ne daga Alhaji Garba A. Sa'idu, tsohon shugaban sashen adana kayayyakin tarihi, Hukumar Tarihi da Al'adu, Jihar Kano, Nigeria. 1 ga watan 8 1993 miladiya, 12 ga watan 2 1414 hijirar Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Yanzu kuma za mu shiga ta'aliki na biyu. Na fara da sunan Allah mai baiwa mai jin ƙai. Ina mai matuƙar farin ciki da Malam Yahaya ɗan Arewa ya buƙace ni da in rubuta wannan ta'aliki. Ba shakka wannan littafi da ya rubuta yana da muhimmanci domin zai taimaka ainun wajen ƙara wayar da kan jama'a, musamman masu yaƙi da jahilci, domin su faɗaɗa iliminsu na tarihin Afirka. Hakika Malam Yahaya ɗan Arewa ya yi bincike gwargwado, ya kuma fito da wasu ɓangarori na tarihin Afirka waɗanda marubuta tarihi 'yan mulkin mallaka suka so su shafe. Darasi babba da za a iya ɗauka daga wannan littafi shine muhimmancin hazaƙa da juriya wajen yaƙi da jahilci. Waɗannan su suka sa Malam Yahaya ɗan Arewa ya iya rubuta wannan littafin, ya zama tasa gudunmawar ga sauran 'yan uwa masu son su faɗaɗa kuma su inganta nasu ilimin. Allah ya saka masa da alheri kuma ya ƙara yi mana jagora wajen neman ilimi da yaƙi da jahilci. Amin summa amin. An samu wannan ruwayan ne daga Attahiru M. Jega, Jami'ar Bayero Kano. Masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata a cikin shirinmu mai suna Afirka tun daga farko ya zuwan Turawa, wanda ni Abubakar Isiyaku Idris nake karantowa, wanda nan gaba za mu tashi a babi na ɗaya, yadda Afirka take kafin zuwan Turawa. Kashi na ɗaya, sashi na farko, mai suna Nahiyar Afirka.